Assalamu alaikum. Akwai wani mai bibiya ta daga yankin Talhamdak, wato a ƙasar Mali, wanda ya turo mini da message a inda yake cewa wato me ke faruwa ne a wannan yanki, inda ya ce shi daga Najeriya yake, inda suka tafi wato saboda ta'addanci da ya shi dan wajen ɓangaren Borno ne. Ya ce suna da yawa wanda suka tafi wannan yanki a inda suke wato harkar wato haƙan gold. Ya ce ya baro wannan yanki na Borno saboda ta'addanci da inda ake kashe mutane da sauransu, wanda ya gudun hijira ya tafi wannan wuri da sauran 'yan Najeriya, inda suka je suka yada zango a wannan yanki na Talhamdak, a inda wato yanki ne mai ɗimbar arziki na gold, a inda suke wannan harka na gold. Kuma ga wurin shi ma ta'addanci ya zo ya addaba wannan wurare, a inda ya turo mini message yake cewa da Allah in yi magana akan wato saboda wato abubuwa da suke faruwa a kai, kuma da kuma irin ya ce akwai mutane fiye da 5,000 wanda daga Najeriya suka taho, yawanci daga ɓangaren Borno, Yobe da sauransu, wanda kuma saura daga ɓangaren Chadi, wanda suka taho wannan yanki a inda suke wani harka na gold, amma kuma suna fuskantar ƙalubale da barazana irin na ta'addanci a wannan wuri, wanda yake ga abubuwa da suke faruwa. To a wannan wanda ya turo mini wannan message din a wannan yanki, dama wato dole ne dama za a fuskanci irin wannan abubuwa. A 2020 ma wannan Talhamdak din inda kuke, akwai wani yaƙi da aka yi a wurin da Battle of Talhamdak, a inda aka kashe Abdulmalik Droid, wato shine shugaban Alka'ida a wannan lokaci a wannan wuri. Wuri ne wanda yake da ɗanban arziki na gold a wurin kuma kuke, wanda yake kuma kun ga abin da ya faru a kwanan nan, a inda aka kashe, wato aka yi wa sojojin Mali kwanton ɓauna, inda aka kashe guda 50, wanda yake a wani report din an ce hadda sojojin Rasha wanda ake cewa African Corps, wanda da ana ce musu wato yan Wagner. To akwai, amma tabbas an kashe sojojin Mali guda 50, amma ba mu da tabbacin a 50 ɗin nan akwai sojojin Rasha. Amma akwai rahoton da ya nuna hadda sojojin Rasha a ciki, wani rahoton kuma ya ce a'a, babu sojojin Rasha a ciki. Amma patrol ɗin da sojojin Rasha ne da sojojin Mali suke wannan patrol ɗin tsakanin Gao da Anefis, a inda aka yi masu kwanton ɓauna a Tabrichard. A wannan yanki na Tabrichard, a nan ne aka yi masu kwanton ɓauna, inda aka kashe 50, aka kuma tafi da wajen su 30. Sannan wasu an kashe su a take, wasu kuma an tafi da su, wasu an kashe su a hanya. Wannan kwanton ɓauna da suka yi wato bisa wato haɗin gwiwa da 'yan Azawad, wato 'yan FLA, da kuma su 'yan Alka'ida, wato 'yan JNIM kenan, wanda yake dama akwai haɗin gwiwa tsakanin su, inda suke so su yi haɗin gwiwa don su ƙirƙiri ƙasarsu na Azawad, wanda suke ta fafatuka. To a arewacin Mali, wato akwai yankuna da suka kakama. Mun ga sun kama Kidal wani lokaci da suka kai wannan wato farmaki, inda suka kashe ministan tsaro da ƙasar Mali, wato General Sadio, wanda kun tuna, wanda aka kashe shi Kamala, General Sadio Kamara. To a wannan wuri ya zama ya yi shura a wannan abu. Kuma yanzu wuri da suke so su kama yan wato ina so ku sani, wato wannan wuri dole ku yi taka tsantsan, kuma dole ku haɗa kanku. Suna so su kama Anefis. Idan suka kama Anefis, shikenan, wato arewacin Mali sun gama da ita, wanda ke already sun kama fiye da kaso 80 na Gao. Sannan suna so su kama Anefis, wanda ke a daidai wani lokaci sojojin Mali suke ta ƙoƙarin su ga sun kau da su daga Kidal, sun kau da su daga Gao, sun kuma hana su mamayar Anefis. So a inda aka yi masu kwanton ɓauna a nan gurin Tabrichard. To a kai da kayo min wannan message ɗin, ku kuna ɓangaren Talhamdak. Talhamdak shi ma wuri ne da ya shura, kamar da na ce muku akwai da Battle of Talhamdak a 2020, inda aka kashe Abdul Malik, wato shugaban Alka'ida a wannan yanki din. To wuri ne mai haɗari, amma kuma kaga kun gudu wajen haɗari a nan Najeriya, Borno, kun ƙara shiga waje mai haɗari, saboda yadda Afirka ta koma, yadda ake kisan gilla, ga talauci, ga kashe-kashe, ga ta'addanci, sai ka rasa inda za ka yi. Ka gudu don ka je ka tsira da kanka, inda ka je sai ka ƙara faɗa cikin wani wuri. Wallahi da kai min wannan message ɗin na tausaya, wallahi abun ban ji daɗi ba. Shi yasa kaga na ƙarewa maka, ban yi bidiyo ba, don ka nemi in yi bidiyo a kai don faɗakar da mutane kuma in jawo hankalin mutane ku samu haɗin kai a wannan wuri. Wallahi da ban samu, ka ga na maka message na ce ya kuke, ina ta bibiya in ji ya kuke kafin wannan bidiyo, saboda akwai bidiyo daban-daban wanda na yi da ke zan yi a wannan lokaci.
Yanzu shine na samu lokaci ne wannan bidiyo ɗin, wanda yake ina kira gare ku da kuke wannan yankin Talhamda da yankin Tabir Chad da wannan yankin Anefis ɗin. To ya kamata ku yi hankali, wannan yanki ɗin wuri ne wanda lalle lalle su 'yan Azawad da 'yan Tuareg Azawad da kuma su wannan 'yan JNIM ɗin, wuri wanda suke so su mamaye shi gaba ɗaya. Wuri ne wanda yake yana da muhimmanci, kuma sa so su mamaye wurin da sauransu. To dole ne ku buɗe ido kuma ku sa kunne, sannan kuma ku samu ƙungiyoyinku, ku haɗa kai, kuma ku samu lambobin juna, ku riƙa saurare inda yake ku ci gaba da harkokinku. Yanzu dai abubuwa sun zama normal. Sojojin Mali suna bakin iya ƙoƙarinsu don su tabbatar da an samu wato sun control, wato sun kwato wannan wurin back. To amma abin is not easy, wanda ke mun ga inda suka kama sojoji, inda suke parading sojoji da sauransu. To dole ku kafa ƙungiyoyi, ku kafa ƙungiyoyinku inda za ku riƙa tafiya tare, ku riƙa tafiya cikin ƙungiya, ku riƙa mu'amala, kuna sending messages, kada ku kasance kun rarrabu, wanda yake wani abu ya zo ya faru ba ma fata. Muna kuma muku fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, kuma Allah ya kawo sauƙin wannan abu, Allah ya tabbatar da alheri. Kun gudu kun bar Najeriya, kun bar ta'addanci, kun je kun iske wani ta'addanci. Haka Afirka ta koma. It's unfortunate, wanda ke wannan abu, wannan ƙalubale ne ga shugabannin Afirka, wanda ke su sai kamata su tashi tsaye su haɗa kai. Gashi ana ta rarrabuwa a ɓangaren Burkina Faso, a Mali, Turkey sun balle sun kafa AES, wannan ECOWAS gata nan, wanda ke ya kamata a haɗe, ya kasance a dada wannan border patrol ɗin, ya kasance a dada wannan haɗin kan, ya kasance babu zancen wani AES ko ECOWAS da sauransu. Ya zo a haɗa kai a tafafe. Lokacin da Nijar da Najeriya ake border patrol ya daƙile wannan abu, lokacin da AES da su waye duk ana haɗe da abu ne. To ya kamata wannan ƙalubale ne ga wato shugabannin Afirka a haɗa kai don a maganin wannan ta'addanci, saboda Afirka yana ya koma dumping ground. Na yi bidiyo da yawa, ana so a mai da Afirka wajen dumping ground na terror activities already, kuma haka ne, an fatattake su a can wani wurare in su kaka gida Afirka. Allah ya kiyaye.
Masu gonaki na muka gusa ma. Ka gane ko? Ka san yanzu manomi da mai dabbobi ba su zama wuri guda ga wanga lokaci. Masu gonakin nan da kawa gani suna ya kamata a gusa musu, tun da dai ga zuwa abinci wurin nana abinci ka hitowa. Sha Allah muna kwana 20 ga hayya. Tunda duk inda mun ka zo sai mu yi kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu ga wuri, har mu dan huta kuma mu rarrafa mu yi gaba. Ka san yanzu mutum yana aiki rani na. Ka san ko aiki rani tahiya ba ta da daɗi. Yanzu in mun ka ɗaga daga nan Tabalak sai Sumbuwa, daga Sumbuwa in mun ka ɗaga Sumbuwa sai Katafela, daga Katafela in mun ka ɗaga daɗa sai mu shiga dajin Kau. Daga dajin Kau ka gane mu daɗa sa'an nan mun shiga hannun Uduk, da hannun Uduk sai Shintabara. Kamar in mun ka zaka tashi nan sai mu je kasuwa a sai abinci wanda take shinkafa haka, wani shi ɗauki buhun shinkafa nan, shi ɗauki buhun haci nan, shi aza ga jakkai, shi sai letir na mai.
Ni na Shehu Makiyayi wanda annan cikin garin Hunkuyi. Muna so Ubangiji Allah shi kama muna, shi kauda muna tsotsai da bila'i da ɓacin rana. Allah kuma Ubangiji shi kare mu gida da daji. Muna son kwanciyar hankali cikin ƙasashen gana.